Suna nan. To laifin waye ne? Duk waɗannan mugun kishi. In ka ga yanzu mutum baban ku ɗaya, har baban ku ya mutu ba kwa gaisawa. Ɗakin wanda ba sa magana ɗakin wani a kasa Hausa. Me yasa? Saboda iyayensu kishi ne gina wannan adawa ya zai shafe mu. Kuma ba abin da yake ni'ima ya kasance ni da ka baban mu ɗaya. Abin da Annabi Lutu ya nema kenan. Amma yanzu mu waye gari baban mu ɗaya, ƙauna in ci gadon ka ci gado na, amma iyayen mu mata kishi ya nutsu ya zo ko gaisawa ma yi. Burin ga adawa me yasa? Saboda baban mu ɗaya. Wace rayuwa ne? Abin da manzan da ke gya kunna mu ke na zumunci. Mu ce wasa da yanke wannan zumuncin wuta za shi. Ta iri-iri wannan sha an goge wannan kishi. Sha an kace-kace da wannan kishi. Wala wannan mugun kishi yana sai wuce iyaka. Allah ya kare mu da wannan mugun kishi.
Amin, amin.
Abubuwa suna so wuce iyaka. Kuma wani abu Allah dai sauƙi mana mu ci gaba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.